Mai amshi, sannan zan san kai yaron Rarara ne. Kai ta shirme, ana magana gwamna, gwamna fa ake magana, kana ɗauko mutane magana.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tsohuwar jarumar Kannywood Maryam Jan Kunne ta yi Warkal wankin babban bargo, inda ta caccake shi kan wasu abubuwan da ya yi mata wanda bata ji daɗinsa ba, inda Maryam Jan Kunne ta bayyana cewa Warkal bayi da aƙida sannan kuma bayi da amana. Maryam Jan Kunne dai ta bayyana wa duniya cewa ta yi Warkal goma ta arziki, inda ta kai shi gurin gwamna aka yi masa goma ta arziki, amma daga ƙarshe sai gashi ya saka mata da soki burutsu, inda ya je shi a shafukan sada zumunta ya dinga ya maɗiɗi da wasu maganganu na banza, wanda hakan bai yi wa Maryam Jan Kunne daɗi ba. Tabbas hakan ne, sannan kuma ta fito bainan nasi ta yi masa wankin babban bargo. Tabbas Maryam Jan Kunne ba da ji daɗin abin da Warkal ya mata ba, wanda hakan ne saka ta fito shafukan sada zumunta ta yi masa wankin babban bargo. To amma sai dai Maryam Jan Kunne ta ce ana maganan gwamna, ta kashe gurin gwamna an masa goma ta arziki, amma kuma har ila wannan lokaci shi Warkal yana bibiyanta ta private, yana mata chatting kan cewa ya kamata fa a taimake shi kuma a masa wasu abubuwa, wanda hakan ne ya ɓata mata rai. Sannan kuma shi Warkal ya bayyana cewa ai har yanzu yana tare da Rarara, wanda hakan ma bai yi wa Maryam Jan Kunne daɗi ba. To ma sauraro, ga dan dai abin da Maryam Jan Kunne ta faɗa, sai ku gane wa idon ku.
To da ka fito kake ta surutu cewa gwamna ya kira ka, gwamna ya kira ka, sai ka fito ka zo ka gaya musu ya aka yi aka kira ka. Ka fito ka zo ka ba su labarin me ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ba ka fito ka zo kana neman sai ka ɗaga aji kana ta wata soki burutsu kana ta faɗin shirme shirme ba. Sai ka gaya musu yadda ka bi ni a private ka rinka min maganganu. Gwamna bai san ka ba da ka alheri, sai kuma ka zo kana nema ka riƙa wani maganganu wai kai dole sai ka ɗaga ajin ko kuma dole sai ka burge wasu. Har a zo ana maka tambaya ana magana gwamna kana wani shirme. Ha? Wani irin abu kake yi? Kai sai ka biyo ni private wai a hajiya ki bari zan yi abin step by step ne, abin ne sai a hankali, ba na so lokaci guda na ce kaza, zan rubuta kaina kar in saurin yin haka. Kin gani gashi nan su Rarara, ni nake ma Rarara rubutu, Rarara yana bani aiki, ina masa rubutu kaza kaza kaza. To ai ni ba zan san cewa Rarara shine mai gidanka ba, iya rubutu zaka gaya min ba. Sai Rarara yana yi buga waƙa, kai kuma kana kada masa ganga ko kana mai amshi, sannan zan san kai yaron Rarara ne. Kai ta shirme, ana magana gwamna, gwamna fa ake magana, kana ɗauko mutane maganar shirme kana musu. Alheri ne maka. Saboda haka ka daina mana wannan soki burutsu. Mu a Kwankwasiya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Duk wanda yake tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso to yana tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mu a Kwankwasiya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Yawwa, ka san cewa daman can Rarara ne uban gidanka, Aisha Humaira ce uwar ɗakin ka. Ka san da su kai dawo kake ta bina ta private da ƙoƙari na sa a biya ka motar ka, na ne gyara matsalar na san da zan gyara ta. Ka san da haka ka dawo ka biyo ta bayan fage kake wannan surutan. Ai da ka san kana sai ka ce kawai kai kana nan akan ra'ayinka. Da gwamna ma ya ce min da ka ya ce in kawo ka na masa magana ka, sai ka ce kai ba za ka je ba, kai ga uban gidanka Rarara. Amma ba zai yi ka dawo private ka zo ka gaya min wata magana ta ƙarya ba, ka zo social media ka wata magana ta ƙarya. Ni ban san cewa baka da alƙibla ba, ban san cewa kuma wallahi tallahi hadda Ambassador Nura Naita shi yake ta damu na, saboda na san abokin ka ne, ce Maryam ki gyaro matsalar Warkal, Warkal kaza. Ya ce min in ya fito ya ƙi Kwankwasiya har kuka yake yi, baya jin daɗi ya fito ya ƙi Kwankwasiya, abin yana damunsa sai ya tafi kuka. Naga to ai kai masoyi ne, ka ba da gudunmawa za a yi, saboda kawai kana ganin kamar an wufantar da kai ka koma gefe kana kuka, ayyukan ma wani abu ya same ka. Na shiga na fita, kuma mai girma gwamna ya karrama ka, ya mutunta ka, kai kanka ka fito ka ci ya karrama ka, ya mutunta ka, ya ce ka zo da matarka da yarka, ya mutunta ka. Mutane da suke kusa da shi saboda suna ganin rashin albarkar da kake a social media duk ba su so ba, amma haka dai nace tunda kai masoyi ne a gyara wannan matsala. To kuma sai ka zo kana ta mana soki burusu. To wannan soki burusun ya ishe mu haka. Ba inda mai girma gwamna ya ce maka dole sai ka da Kwankwasiya, bai ce maka. Hasali ma ta ka je ka riƙe mukamin ka na Kaduna, kai amfani da shi, ya maka nasiha, ya ce ka riƙe Kaduna ka, ya ce da Kaduna da Kano duk ɗaya ne, haka ya gaya maka. To ni a nan nake baka shawara, in dai dan Allah kake yin harkar ka, kake cewa kana tare da mutane.